Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin kashi na biyu na shirin Tirka-Tirka. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke kayyato masana masu ruwa da tsaki, mu kawo su wannan ɗakin a tattauna, a yi muhawara, a kalli al'amurra da mahanga nau'i daban-daban. Kuma mu kawo maudu'i wanda yake daidai da lokaci kuma wanda ya shafi al'umma. Mu ba baƙin mu dama domin su yi ta'aliki, su yi sharhi, su yi fashin baƙi. Manufa wannan shirin dai shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan abin da muke tattaunawa. A wannan kashi na biyu na wannan shirin na Tirka-Tirka, har yanzu dai ci gaba da rikita-rikita irin ta siyasa wadda ta dabaibaye jihar Zamfara da kuma makoma ita jihar, la'akari da matsalolin da suke tattare da ita jihar da kuma guguwa irin ta siyasa wadda da faɗan cikin gida da kuma faɗa na jam'iyyu waƙa junansu. A kamar yadda shi ƙaramin ministan tsaro ya ce, duk wanga abun ana yi ne dai ne la'akari da cewa 2027 na gabatowa kuma zaɓuka na gaban mutane. Jiya bakinmu da muka kawo wannan ɗakin sun yi sharhi sosai akan matsalolin da suka dabaibaye ɗaya daga cikin jigajigan siyasa a jihar Zamfara, wato ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Mun kuma yi bibiya akan wa'yanga political antecedent da suka taso da kiraye-kirayen da aka yi na ya aji kujerarsa ta ƙaramin minista da kuma zarge-zarge da wasu ke hituwa da shi na cewa ya kamata a tuhume shi, la'akari da kalaman su Musa Kamarawa da kuma wasu waɗanda suka finger pointing nashi directly cewa yana da hannu ga sha'anin rashin karewar matsalar nan ta ta'addanci, da kuma ma shi ma defense, media defense da ya fitin da kanshi na ƙoƙarin barrantar da kai ne, da kuma segregating tsakanin decision ɗin da ya ɗauka yana gwamna da kuma dalilan da ya ɗauki wannan decision, da kuma a ƙoƙarin ɗauko wannan decision ɗin a shafa mai laɓo da shi a matsayin yayi ba daidai ba, domin yanzu yana riƙe da wata ma'aikata mai muhimmanci, wato ma'aikatar tsaro. Abin da ya biyo baya jiya na wani audio da Murtala Asada ya sake saki, wanda ke pointing directly kamar shi ministan turu wani Dr. Usman Sarkin Suleiman Sarkin Shanun Shinkafi suna ƙoƙarin reaching out to Musa Kamarawa akan offer da ya ba Murtala Asada cewa yana son ya zo voluntarily a matsayin shaidu ga shari'ar da Bello Matawalle, ministan tsaro, ya shigar against Murtala Asada. Kuma wannan audio conversation din ya jawo tarnaƙi within su 'yan APC again, domin shi Dr. Suleiman Sarkin Shanu a kowa ya ji a sharariyar da ya ta sakowa lokacin da yake so ya nuna cewa ya shekara sama ga 3 yana kare mutuncin Matawalle, kuma ba a taɓa cewa bai daidai ba, sai kan kuskure guda 'yan jam'iyyar APC su yo cikin shi ana ƙoƙarin cewa yana ƙoƙarin ya shaha Matawalle laɓo, da kuma amai da lashe wadda ya na cewa kuma abin da ya gaya Musa Kamarawa sun yi da Matawalle cewa ba su yi haka da Matawalle ba, shi ya yi wannan ne ƙarshe, da dai abubuwan da suka biyo baya waɗanda suke ƙoƙarin nuna cewa dambarwar gaba ba ƙarewa za ta yi ba kusa, domin ya kamata a yi motar garwa a kai ƙarshen ta. Akwai masu ra'ayi kashi biyu cewa ya kamata is long time elders na jihar Zamfara, in har akwai su, to su fito su taka ma wanga abun burki, domin babu jihar da za a cewa sake take bawa inda sun ka isa ga 'yan siyasar ta. Even though akwai masu ra'ayin cewa Zamfara duk wanda a gwamna to shi a elder, shi a uwa, shi a uba, kuma ba wanda isa gare, because antecedent din da aka azo daga 2011 lokacin da su Ahmad Maradun suka kawo gwamnati zuwa yanzu ya nuna cewa gwamna fa buwaye ne ga kowa, kuma bisa wanga antecedent din ake. So idan aka ce akwai shugaban da wani elder mutum guda ma ko kuma group of elders ba su iya zuwa su taka mashi burki ko su hana shi yin abu, to kaga akwai damuwa. Mun sani a jihar Katsina nan ɗakin wani ya taɓa bamu wani labari, dattijo guda ya taɓa zuwa ya tai makarantar da ya ƙare, Ya ga abin da bai dace ba a primary school ɗin da ya gama, ya buga mota ta yadda straight, babu notice, babu appointment, yadda kai da gwamna, ya sa gwamna ya shiga mota sun ka tai ya gwada mai makaranta kuma ya tilasta shi ya gyara. Kaga wannan ya nuna cewa komai karhin mulkin ka, ya kamata a ce kana da magaishi. Abinda mun ka rasa Zamfara. Wasu ma sun ce baya ga elders, malaman addini suna da rawar da ya kamata su taka. To amma in this regard, kusan a ce malamai wasu sun shiga taitayin su, la'akari da cewa irin wanga karhin da an ka ba gwamna, ana ganin ba mai iya gittawa gaban shi. So don su tsira da mutuncin su, wasu sun kama kansu, ba su iya hituwa su sa baki ga dambalwa irin wannan. Wasu kuma suna ra'ayin cewa akwai masu usulubi irin na shi mai mulki, duk abin da ya daidai yake, don haka ba a jawo hankali ne ko a ce ya ba abu ko da a bayyane ne. So ire-iren waɗanda dai matsalolin na sa su ma malaman sun yi losing nasu ground na irin ƙoƙarin da ya kamata a ce sun yi, sun shiga ga matsalolin. Za mu shigo da sarakuna. Wasu suna maganar sarakuna waɗanda ko su ta kansu suka yi su samu su tsira da mutuncinsu. Misali, yanzu akwai wanda muna hira da shi ya ce mana yanzu idan kana son a ce yau sarki wanganan mai cikakken iko, emir wanganan, ya kamata a ce akwai waɗanda in sun ka tashi suka yi magana a saurare su. To sai wani nan ɗaki ya ce mana, ya ga tunanin emir da aka biya albashi 240,000 ga wata, first class emir da albashin ƙasa ga 250,000, to wa kaka so ya taya tsamata ma wanda yaka tunanin in bai da lahiya ya ruga wuri ne ya bashi DT a kai shi waje a nemo mai lahiya komi? So duk irin waɗanda limitations ana ganin siyasa ta kawo na ƙasu ga abin da ya kamata a ce potentials waɗanda za su sanya ido wajen ci gaban jihar Zamfara. So za mu kalli wannan da wasu batutuwa kila wanda za su bijiro a wanga shirin domin mu ci gaba da jawo hankalin wanda ya kamata su saurari ire-iren waɗannan tattaunawar domin yin abin da ya kamata don a ceto jihar daga matsalar da take ciki. Muna karɓar bakuncin Barista Suraju Haske, ɗaya daga cikin a masana waɗanda muke da su, waɗanda kuma suka frequenting programs ɗinmu lokaci zuwa lokaci, suna hito mana da nasu perspective domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su. Akwai Ahmad Abubakar Maradun, shi ma dai a regular ne a programs ɗinmu nau'i daban-daban. Yana ɗaya daga cikin dai masana waɗanda muke kawowa suna sharing nasu thought game da al'amura da yadda suke kallon su. Ranka mu ne muka barka da shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa. A ranka ɗe, bari mu faro da gare ka. Jiya kun yi dogon sharhi game da matsalar nan da ta dabaibaye a ƙaramin ministan mu na tsaro na wanga cece kuce da aka ta yi game da role ɗin da ya play sadda yana gwamna, da kuma dai matsalolin da aka ta ƙoƙarin goga mai kashin kaji kamar yadda magoya bayan shi ka faɗa. Kaji development ɗin da an ka samu ana cikin wagga tadarat, sai ga Murtala Asada ya sako sabon audio sharp inda aka ƙoƙarin nuna cewa shi tsohon minista turu Dr. Suleiman Sarkin Shanun Shinkahi ya yi reaching out to Musa Kamarawa. Audio ne na telephone conversation na cewa ya jaye wannan offer da ya bai ta zuwa ba da shaidu, shi kuma akwai wasu bukatu na shi da ake ƙoƙarin a biya mashi. Duk da bayan audio ya hita, shi Dr. Suleiman ya yi ƙoƙarin nuna ya yi abin da ya ne la'akari da dangantaka ta da yaron nan, tunda dan uwan shi ne na jini. Na biyu, la'akari da dangantaka shi da Matawallen Maradun minista, da kuma ƙoƙarin ya kawo sasanci tsakani. To kuma sai koma biyowa da magana wadda daga ƙarshe kuma sai ta kawo rudani, domin na ɗai ya fito ya nuna cewa kuma akasin abin da audio nan ka magana, ya ce kuma shi ba Matawalle shi ba, yayi ne kashin kanshi domin ya kawo maslaha tsakaninsu. To ana ganin dai wa'anga abubuwan rashin taka musu burki na ɗaya daga cikin abin da zai sa a ci gaba da wanga cece ku ce dangane da abin da ya shafi wanga ɗan ministan tsaron nan. Zan so kai mana ta'aliki. Wannan abun ana ganin kamar ya kwanta, to sai gashi jiya Malam Murtala ya koma ɓallake wani sabon teburin. Mi za ka ce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu. Wala udwana illa alal zalimin. Wato yanayin yadda abubuwan suke tafiya, kamar yadda jiya da ma kamin jiya na faɗa. Duka matsala ce ta siyasa. Kuma kullum duk wani abu da biyu ba za a gani siyasa da ce. Don da ba matsalar siyasa ba ce, to in an ka kai kes kotu, ba wani abu wanda zai sake biyowa ba.
Ya kamata
Haka ina ganin. Amma ita ka san siyasa, duk wani abu da ka sani halatta ta mai sai haram, ta mai da haram halat, kuma ba da za a yi. Ka gane ko? Kuma in ta riga ta ɓaro, to sai dai damage control, ba abin da za ka yi. Shi yasa ko judicial system ɗinmu yake da rauni, kuma aka wahal da shi, shi ma kuma shi ma yana wahal da mu. Abinda ya faru, ai duk da'ira guda ce.
Tsakanin shi minista, na kina cewa tsohon minista, ba tsohon minista ba.
Sorry, afuwan, ministan tsaro.
Ministan tsaro, tsohon gwamna haka son.
Tsohon gwamna nake so in ce.
Da shi minista da Dr. Shu'aibu Shinkafi da shi wannan, what do you call him, Kamarawa, da ma duk wani wanda a cikin wannan cycle a wancan lokacin. Sai ga abubuwa da wa'ayin yake hulɗar da tsakanin su, ai sananna ce, jiya na faɗi.
Ƙwarai ku.
Ba wani abu wanda a ɓoye, illa dai kawai packaging ne, a yi packaging ne. In ma banda waga maganar da ta biyo baya ta sabuwar wayar da an kai, duk maganganun da an kai ba wanda a sabo wanda ba a yi ta ba, kowa ya jiya. Ka gane? Kan nan ƙoƙarin su jawo Kamarawa cikin ƙila ya kai shirin ko menene, ai shi ma Kamarawat asalin ya hito ya ce zai ba da shaidu, ai ba wanda ya bidai.
Ba wanda ya bidai.
Yau ka gani, shi ma dai yana da wata tashi buƙata ce da yake son ya biya, shi yasa yake ƙoƙarin ya pressing button. Shi ma kafin wannan episode din ya faru, shi ma Malam Murtala Asada ai ba tare da Kamara ba.
Kwarai ku, ya ma faɗi shi Kamarawa.
Ba ya tare da shi, ba nashi ba ne, ka gane?
To amma mutane mamaki yanzu ya ake audio na zo mu da
Shi ne na gaya maka, akwai, ai yanzu ta bayyana kowa na da tashi manufa wanda ka sun yi cimma.
buƙata ko manufa
Ka gane? Kowa na da tashi manufa. Ba in kan lura ƙarshe in summary, kusan ba ma al'umma a gaban mu ba. Ba al'umma a gaban su ba, ba wai ai ceto al'umma a gaban su ba.
Da shi malamin da ministan tsaron da shi Kamarawa.
inda al'umma Duk kowa kai ne kawai yake son hita yanzu. Daga mai son ya gira, ya faɗi magana ya gira. Sai mai son kare gira shine ka magana kana son ta tabbata don kakka ji kunya, da kuma wanda shi kuma yana kare kai ne kada a kunyatar da shi, da kuma wanda yana kare wata matsalar da yake cikin ta yana gudun ta cayi shi.
Me ai ya gira? Subhanallah.
Da kuma waɗanda su kuma suna da wata su manufa su yi amfani da Yau to duk shine a ciki a taƙaice kawai.
wanga faɗa. To amma yanzu ina kake tuna kai a ganin ka wanga abun in ya ci gaba haka ina zai dare?
Ai da dare magani ne kawai kotun nan fa. Kawai kamar yadda wani shekhin malami a Zamfara yake wanda Abuja ya ce kawai a bar kotu ta yi hukunci. Ila in the process na shari'a in an kai gwagwagwa, an kai faɗan zakaru, an kai rawun guda, an kai biyu, kowa ya ji waya, ila a dawo a yi sulhu ko kuma wani abu ya bayyana na gaskiya wanda shi zai zama alheri ga al'umma.
Amma kai kana ganin muddin ba kotun ga an
To yanzu ina za ka kama shi? Wanga ya ce sulhu ya shigo, kuma ga yadda ta kare mai, wani na kuma shiga. Kai kana shiga?
Wallahi ba.
Ba mai shiga.
Ba cikin
Don haka dole sai kotun kawai.
To amma akwai masu ganin cewa bari ai shari'ar gawa wani tone-tone ne za shi ministan za a yi.
Ai ba komi, a'a.
Akwai masu ra'ayi irin wannan.
Kai kotu.
A tsaya da ina zuwa.
Inda ya san.
Ai abin da akwai masu ra'ayin cewa kuskure ne ma da ya bashi tun da sama ga shekara akwai na wanga abun, kuma duk surutan ga dai ba abin da sun ka saka shi.
Ba dokta.
Misali, to wai yana ganin cewa yanzu bari a yi wanga abun because maybe wanga attempt din yanzu shi yasa ire-iren wa'anga matsalolin na su Musa Kamara na fara shigowa. Sannan ba a sai yanzu kamar yadda shi Marado ya faɗa, akwai wasu waɗanda ka jin haushin ƙaramin ministan ga misali, kuma za su iya amfani da wagga damar su zama of help, tunda yanzu ka diba shi Kamarawa, kowa ya sani Musa Asada ba tunan silalin da bai mai ba, amma yanzu gashi ya yi offering kai na free of charge. To kila akwai masu buƙata irin ta su ga cewa sun yaƙi Matawallen saboda kila ya tare musu wani abu wanda za su wata maslaha wadda za su iya shiga wa gugwat.
Wata maslaha.
To shine wasu ka ganin cewa da bai yi ƙara ba da kila shi zai zama maslaha mutalan shekara 3.5 yana ta waga kuwa akan wanga issue.
Ai Akwai a lot of things, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata ya yi. Lani abin da fahimta an samu matsala kamar guda ko biyu haka. Matsala ta ɗai shine kila rashin sauraron mutane. Kaga yana Abuja kuma ba lalle ba ne ko don kana ganin kare na mutum, kana ganin shi kamar ba kowa ba ne. Allah zai isa mai wata fikira saurare tana iya zama ma ita a ceto gare ka.
wadda zai baka mahita ga matsalar.
Ka gane ko? Sannan so rashin tsaya a saurare mutane yana iya taimakawa wurin rashin samar da abin da ya kamata.
Ai taking hasty decisions kawai.
Na biyu, ban tunanin ya ɗauki ƙara kawai ya sa ba tare da ya yi consulting na ɗaya ba da lauyoyi ne, na biyu da kuma wanda ka ba shi shawara a ɓangaren siyasa. To dole a samu gazawa daga gare su, amma na ga sun ka sa ƙarar nan, to yana ganin haske, shi ya san duk wanda ka ga ya ɗauki ƙara ya sa, to ya sa abin da ya taka.
Gaskiya ne. To ku yan PDP, har yanzu dai ana ganin ku kuna cikin masu rura ga watat. Wai bari tun da kai ma ka zo da rigar PDP in jiwa ma, me yasa ba ku ƙyale mutumin ga? Ku bari ya ji da lalura ta wadda yake yi. Na ɗaya ministan tsaro ne, na biyu Da lalurar shi ta ɗawainiya da mutanen shi na APC. Amma kun dawo, duk da yake Haliru Andi ya ce ko a musulunci ba inda ya zama laihi su ci gaba da biyar daddakin Matawalle saboda ya yi ma Zamfara ba daidai ba, ko a tsari na musulunci, shi a ra'ayi ne na kakakin jam'iyyar PDP. Don haka ya ce babu illa ga abin da suke yi, kuma in ma gwamna Dauda Lawal ga zargin da yake yi ya ci gaba da bibiya ta, yana da dama domin ya yi ma 'yan Zamfara abin da ba daidai ba. Ɗaya daga cikin dalilan da ya kawo shine wasashe, zargin wasashe biliyan 70 na jihar Zamfara da an kai, ko shi ya isa Dauda ya ci gaba da intimidating nashi politically.
Mu in gwamna Dauda Lawal ya daina biya ƙididdigin wa'annan 70 biliyan, mu za mu kalubalance shi.
Sha kai ko to baka kashe wutar ba.
A ba mutum kashe wuta ba, ina faɗa maka ne. Amma kamin in ci gaba, bari in dawo bisa ga maganar ka.
To.
Ka ce mun matsa ma mutum.
A ba ni ce ba fa, yan APC ka cewa kun matsa mai, ni ba ni ba.
Tambaye ka.
To.
Musa Kamarawa dan PDP ne?
Wallahi ban san jam'iyyar da yake ba yanzu.
To amma dai ko ba ɗan APC bane, ba ɗan PDP bane.
To.
Asa da ɗayan ga malam yake?
Malam Murtala Asada.
Murtala Asada ɗan PDP ne?
A malamin addini
PDP bane. Malami ne na addini mai wa'azi. Shi wanga Suleiman da ya magana ya yi ta ya dawo ya biɗi Kamarawa, ɗan PDP ne?
Dan APC ne.
Ɗan APC ne. Shi Matawallen da ya kai ƙara Asa da gidan shari'a kuliya, ɗan PDP ne?
Dan APC ne.
To ina yi za ka cewa mun matsa mishi? Su ka harkar su.
To amma kamar ina ji cikin press conference ɗin da
Ita ɗakin da aka gina da toka. Kai ka san bai narewa.
Bai narewa.
Bai narewa. Ai we are only waiting for the time ya gama sinking mu ga dawa dawa za su wucewa.
A to amma ya za ku yi mahwatar ɗan jiha ko ya sinking?
Ba fata ba. Ai wanda harka su ce suka yi. Shi yasa ni ce maka mu ba wani dan PDP da zaka cewa yana kitsawa ko yana
To yanzu ina kasa kalaman dan malikin gidan goga da ya ce duk abubuwan da aka yi na yi ma Matawalle zanga-zanga da bore da ƙoƙarin da yunkurin a hana shi, a hana mai minista, duka ya ta'allaka cewa ku tungwila ce daga gwamna naku na PDP.
Ma mi haɗa gwamna da kai ka san harkar Dauda Lawal. Duk inda zai kashe kuɗi, in ba inda za a gansu bane a ga wani physical development ko wani ci gaba ko wata harkar al'ummar talakawa ne, to ina zai ɗauka koma yana kashe kuɗi ga wanga harka?
To wannan bidiyon da yaron na hito ce ana ba shi kuɗi kada ce.
Wallahi ƙarya kai. Bayan ga sunan su suka ta harkar su, gashi yanzu mun lissafa cikin mutum 10 babu ɗan PDP ko guda. Sannan kana batun ɗan Maliki, ɗan Maliki ya tashi a garin Maradun ana taro, ya ce suna mamaki su ga su 'yan APC, ga minista na tsaro, ƙaramin minista na tsaro ɗan Maradun, amma ba su iya kwana. Ya ce Allah ya waddan ministan su ya kasa taimakon su, ya tsare su da kawo musu ɗauki. Wanda kai mai wanga magana har yanzu yana dawa ya ce wai wasu ne ka, to akwai masu kutun gula irin ai abinda sun ka shikka ne shine yadda yana girba yanzu. Kada ya sake zargin kowa, ya zargi kai ne. Saboda ka dan Maliki su asahun gaba ga tona Matawalle asiri har an haka ga ranar har sun ka buɗe haske, wasu sun ha gani sun ka zo suna yi. Cikin garin Maradun ana taron stakeholders na APC na Maradun. Dan Malikin gidan goga ya tashi ya ce abin ban takaici, abin ban haushi, suna 'yan Maradun suna da ministan tsaro amma ba su iya kwana da idanun su rihi. Akwai cin kashin da ya wannan? Har ya dawo yana cewa wasu NPDP, wani NPDP su ta san su harkar su, mu muna jiran abin da kotu za ta yi. Allah hidda a garo mu.
To yanzu dai kai kana ganin ba ku da hannu ga wanga abu, kuma zargin da aka yi na cewa kamar ina ji ko Abubakar Dauran ne cikin bidiyo din da ce daga ran da Musa Kamara ya haɗu da Dauda airport, daga ranar ne ya saki wannan bombshell din. Kana ganin duk wa'in gama ganin babu kamshin gaskiya ciki?
Wa'in gaman kame kame ne, shure shure ne wa'anda ba su hana mutuwa. In ka yanke dan zakara yana shure shure in zai mutuwa, komai rashin imanin ka sai ka bar shi ya shure shuren shi. To shine su suka yi. Ina ruwan Dauda Lawal da wannan harka? Da ma ka yi magana cewa ya uzura a biya shi bashin da an ka sace na jihar Zamfara, da ni na yarda da wannan. Amma ina ruwa ne?
To ranka yadda.
Ko ina ruwan wani dan PDP?
Mu kalli elders na Zamfara. Ya kamata wai a ce a zura ma jihar ga ido kullum zaka ga ita Zamfara tun daga ran da an ka rantsar da gwamna siyasa ka buɗe Zamfara. Daga wurin rantsuwa zaka ji an in first time gwamna hake za a fara magana second term. Daga wurin rantsuwa ya rantsar da kai za a fara in second term gwamna hake za a fara predicting sai wani. To yanzu rikici irin wanga jiha 36 yau da ka buɗe social media Zamfara ce. Kamar dai mu ɗaya an ka taɓa naɗa ma minista a jiha a Najeriya. Muna da minista nan Kebbi, Har guda biyu. Akwai wanda ce min ko sunan gudan bai sani ba, Atiku Bagudu ya sani, ko shi don yaya gwamna. Kuma yana nan minista ne ƙarami na humanitarian, Sununu. A nan yanzu muna da minista guda biyu a Sokoto. Akwai Maigari Dingyadi, akwai something Bello Goronyo, wanda ƙaramin minista na ayyuka. Ba mai jin su. In ka tafi nan jihar Katsina, muna da minista biyu, Hannatu Musa na nan, ga Ɗangiwa, minista housing, ba ka jin su. In ka tafi nan Kaduna, ni ko sunan ministan ga mai wakiltar Kaduna wanda canja El-Rufai ban san suna ne ba. To amma me yasa mu namu issue kullun Zamfara ce wanda social media? Shin kana ganin babu elders ne, ko ko sun zaɓi su yi neglecting ita Zamfara su sha ma kansu lahiya, ko ko suna tsoron political hurricane da za ta zo ta canye mutuncin su, shi yasa sun ka tsame hannunsu?
Ba wai ai ba mai hankalin da ka buɗe baki ya ce babu elders.
Akwai elders Zamfara?
A ai babu inda babu elders, don akalla ko baka da kuma uwan kana nan, ko kakanninka ko kuma yannaka. Kuma ai elders kala kala ne.
To.
Kaga akwai dattibai da sunan dattibai.
Wanda dattibai ne ba age.
Yawwa, akwai dattiban kurmi wanda ba su raba waɗa.
Dattiban kurmi.
Akwai mayan babban buzu. To abin da kenan inda a ƙarshen sa'ad da an ka yi concept na elders da kake kawo yanzu, ai duka inda ga yadda wagga discussion da muke yi, ba wai irin maganan can namu na ƙauye waɗanda suke sulhun aure da sauransu ba, su waɗanda suna nan zaman su lallahi a lausu basuwa. Ana magana manyan 'yan boko waɗanda sama su an ka sani, wanda in matsala ta taso su ya kamata a ce sun tashi tsaye sun hana, ba su ake nufi ba.
Kamar yadda muka gani Katsina yanzu sai su Ta yi.
ko ina ma kaka iya cewa. To ba wai babu su ba ne.
To.
Amma matsala an ka samu tun ran gini tun ran zane.
Me an matsalar?
Tunda an ka haihi Zamfarat, tunda aka samu jihar Zamfara, to su dattiban da sun ka tai neman jihar Zamfara, ai kowa ya san su, kuma suna nan, kowane fati akwai su. Amma dai inda sun ka gungewa lokacin da siyasa ta taho, sai dukan su mafi yawan dattiban nan, with due respect, sun ka fada PDP. A gane? Ita kuma siyasa babu mutumin da take ci ma mutunci ta ruguza shi irin kalan mutum uku.
To, da wa da haɗa su.
Duk dattijo in ya shiga siyasa, to kariyar da aga mutunci ne na zama ne dattijo, wallahi ta wuce.
Wannan immunity babu shi.
Babu shi ga tsarin siyasar mu na Najeriya, don sai ga ƙaramin yaro ya zo ya ci mutunci.
To.
Kuma haka take, kowa ya sani, ba wani abu ne wanda za a tsaya ana gardama a kai ne.
Ƙwarai ko. Ɗai kenan.
Duk wani malami ko ni ake girmama shi, in dai ya yi identifying kai ne da siyasa, to shi ma ya kware mutuncin girman da aka yi mai, don za ka ga jahili wanda ko tsalki bai iya ba ya zo yana kalubalantar. Ka gane?
Na gane.
Kanan in kana da kuɗi ka shiga siyasa irin tamu ta Najeriya, to rena ka ta kai, don sai ta canye kuɗinka, ba lalle ba ne ta mayan ma da irinsu. Kuma ko ta mayan ma sai ta sake da wata a su. Ta hishton kulki wanda bai da ko kobo, wanda ya iskanci in ya zo, ka gane?
Kai a gina shi.
Da gina shi. Kuma in ka lura, in haka aka tahiya, ba wai ma wa'annan guda ukun ba, ko mu da ke cikin siyasa, in dai ka ce za ka yi siyasa matsayinka na mai mutunci, za ka tsaya ka yi ta ta mutunci, ta amana, ta sanin ya kamata, ba tare da cin mutuncin wani ba ko wani abu mai kama da haka nan, to kana kallo dan cin mutunci zai zo sai a girmama shi bisa gari ka koda ko ka shi mutane. Ka fahimci wannan? To bisa ga wannan sai ya zan an ka samu matsala, wayanda ya kamata a ce su ne dattiban jihar, wayanda in sun ce ayi ayi, in sun ce a bari a bari, to sun zama partisan. An samu fatin da suka yi, kuma an kai rashin sa'a again, matasa waɗanda da jini a jika suka zama su suka fi samun rinjaye ga mafi yawan zaɓen da aka yi Zamfara. Sai zama dattibai na nan gehe, waɗanda suke da mulki, matasa waɗanda kila wasu su ma ba su san darajar su ba, suna nan gehe. Ka ji ɗaki nan? Don haka duk sadda dattibai ne magana ko ta dattako ce, wa'annan yan bana bakwai wanda sun samu ƙarfin siyasa za su zo, za ga sai ga mutum yana zuwa yana zagin dattijo, mutumin da shi ya kamata ya girmama dattijo misali, za ga yana zagi ne, yana muzanta shi. To kai dattijon da ka ƙoƙari ma ka samu mutuncinka a raga ma ko cikin koko, to ina ka ga wata damar da zaka ta sama wannan mutumin da ke zuba ma da mutunci ka ce mai yayi abin da daidai ko ya bari? Ka gane wannan?
Na
Zaka yanzu su kansu dattiban ta kaina ta kaina na kai su samu su dan tsira da wani mutunci nasu.
Kada a zubar da ci gaba ne. Ka gane ko? So za ka ga yanzu in ka je irin Kano, kila saboda yawan da aka gari ta da maka ita kuma saboda tsufa da an daɗe, za ga ana samun elders waɗanda they are non-partisan, wanda su ba ka isa ba ka bibi idon su ka ce musu 'yan siyasa wane ne ko siyasa wane ne.
ka gaya musu magana
Suna nan neutral suke.
Kuma sun kai wani mataki na rayuwa.
Sun kai wani mataki. To kuma su waɗannan idan suka yi magana, dole a saurare su.
Don duk abin da haka ji kila sun taka shi sun wuce.
Yes, duk abin da kaka ji Sun taka su kan su ba da not partisan, ba su da party. Ba kamar mu wanda za ka iya kowanne dattijo ka ɗauko za ka iya identifying da party ne. Ka ji ɗai kenan ko? Abu na biyu, ba haka nan kawai ake samun girma ba. Duk tsohonka ko kuɗinka, ba za ka samu girma ga al'umma ko ga mutane ba sai sun auna amfanin su gare ka. A fahimce ni ko? Kana ganin Katsina kirari suka kan su su an na duk ɗakin kara.
Gaskiya akwai kuma kara.
Za ga in baka cine ya samu kai ne tun inda an ka hito, tun kahin mu waye, idan ya samu kai ne a wata ma'aikata, zai yi ƙoƙari kawo Katsina ya yi ata.
Ƙwarai ku.
Wannan da shan da sun kai yau su ne annan sun ka kai matsayin su ga mulki. To ba zai yi mutum ya dasa ka ba, ka kai lokacin girbi ka ce bai da muhimmanci gare ka.
Bai yiwa.
Ko an samu ba su da yawa.
Amma lokacin da su suke samun wannan gatancin, mahi yawan mu yan Zamfara amma shi mu kamar yan marayun zaki. Za ga kusan duk wanda ya zan wani abu Zamfara, matashi shekaru na ko kuma waɗanda suka gabana, za ga da wahala ka samu, ban ce babu ba, amma da wahala ka samu cewa wani daga cikin mutanen da aka dibi su ne da tibai ya taimakai ko ya riƙa mai. To shi kuma sunna Allah ce, ko ka taimaki mutum ko ka taimaki mutum, abin da Allah ka son ya kai sai ya kai.
Rai.
Amma in ka taimakai, to in ya kai inda ya son kaiwa, ba zai mance da kai ba kuma ba zai bari girmama ka ba. Idan ka ƙi taimakon mutum ko kuma kai ƙoƙarin ma ka gitta ma abin da yake tattalin kai ma gare, to idan ya kai, to kai fa baka da muhimmanci gare, kuma matsayin da kai kaka ganin kanka ko wani ka ganin kanka da shi, shi bai ganin shi da. To an samu wannan gap, ka gane, na reno. Sai kare ai sai ka haihu ka yi reno sannan kaka zama uba.
Haka ne.
Bai yiwuwa ka haihu don me ganin kowa na gudun shege? Saboda yaro ya tashi ba ƙarƙashin kowa uba ba, ba ƙarƙashin kowa ba. Ko don me aka gudun dan iska, wanda aka cewa da dan iska na ba dan kowa ba ne? Because bai tashi ƙarƙashin inno uban ba. Ai uban akwai shi kuma lalle kowa ne, amma shi za a iya ce ba dan kowa. To in ka haihu diyanka ka sake su ga titi, to baka tunanin wata rana ka dawo su ɗauke ka su kai control nasu, ba kai saboda wallahi.
Dawo ka yi control
Amma in ka rungume abinka da naka hannu makwabta, shi yasa can dore inda mun ka fito, mu da mun ka dan tako da dan sauran mutunci, musamman mu kauye inda an daɗe ba a lalace ƙwarai ba kamar birane, za ka ga kowane dattijo, ni akwai dattijo da an makwabcin mu, mun yi tsoro ne da uwayenmu da kakanninmu. Shi da ya ga kuna haɗa zai ɗauko kane kare ya raba ko kun kiyaye zani kuma ba a komi. Ashe ka kana in ya gane ku kila cikin wata lalura ya shiga ciki, ko da ko ta ka ɗan ɗiban ruwa ka cika bokiti ba ka iya aza ɗauki ya aza ka. To ka tashi unguwarku kana jan ana wane babba, ko da ka tashi yana Lagos, ko da ka tashi yana Abuja, ko da ka tashi yana Kano, Kuma babu wata hanyar da kaka iya kai gare balle ya taimake ka.
ko Marabar Jos.
Ka gane? Kuma Allah ya sa yanzu ka kai girman shi, kai da kaka iya magana tsakaninka da Allah yana mutunci kamar irin wancan namu.
Ya ga Mubariki ne ya dawo kawai ya ce ka
Ba zai yi ba. So an dan baro abin nan Ranar haihuwa.
kyautar ranar haihuwa.
Zaka in ba Allah ya sa mutum ya tashi da mutunci da tunani ba, sai ya zan bai ma ji magana kuwa. Ka fahimce ni ko?
To yanzu irin wanga halin Zamfara ta
Irin wannan halin ne Zamfara ta shiga.
To amma yanzu kamin in koma ga barista, yanzu a kana ganin zai yi mu ci gaba ta taya haka mota da ƙofa sake?
To ai dama ni ka san scientist ne, ban sani ba yadda zan yi maka ma Newton law of motion. Akwai wata ka'ida ta Newton da ke cewa in abu na tahiya, to zai ta tahiya ne, babu ran da zai tsaya sai in ya gamu da wani wani external force, sai ya taba shi ya yi otherwise.
obstacle da
Zai ta straight ne, straight line. Ka gane? Idan ya gamu da wani obstacle, ko dai ya knocking ya tsaya ko kuma ya canza direction.
Kamar gilas ɗin mota ya caga.
To tun da an shigo cikin harkar ga kuma haka ake tahi, ana tahi, ana kwamacal da ake, wataƙila in an kai knocking, to kowa hankali ne zai dawo mai, sannan a sake reset. Amma ga yanzu in ka lura abin da ya faru yake faruwa a jihar ga a siyasance, kai ma ka san babu wani elder wanda ya isa ya yi ma dan wani gida magana. Kuma abin takaici ma, ba ma magana wannan elder yana PDP ko wannan elder yana APC ba.
Ko cikin APC yanzu akwai wanda status ne ya kamata ya zama elder, amma ya rasa wannan elder saboda mugun hali ne.
Ko ya faɗa gidan da ba a so.
Ba ma faɗa gidan ba, su waɗanda ya kamata su ɗaukai elders ɗin ya ci mutuncin su ko ya cutar da su, to a za su ɗaukai elder? Ko a'a, sun bi shi a matsayin amana, suna kallo ya yohintar da amana ta yi, ya kama waɗansu waɗanda su waɗannan su ne suka yi jayayya da su, to a za ya zan elder akan su? So dole a harkar ga ta Zamfara, Allah dai sauƙi za a cewa.
To, barista, yanzu
Akwai abin da baka yi zai magana malamai.
A shi zan dawo da shi wani cycle, ai suna nan zaman kansu.
To, Zuwa.
Kun hito da tsarin development plan, kuma kuna maganar za ku aza Zamfara bisa wani ginshiki na ci gaba, wanda tun da an ka kirkiro jihar nan, one of the reason ko kuma outcry da ire-iren mu ke shine baka aza tahiya babu shiri, so akwai tendency na ka samu matsala. Mu yi tahiya kusan shekara 25 babu wani tsari. Jihohin da na ci gaba, ko zaman Zulum ɗin nan, ina ganin ya koma yin sabon development plan na shekara 25 ga jihar Borno. Ire-iren jihohi irin Kaduna suna da strategic development plan nasu. Yanzu ga ya kunyi. To amma mutane suna ganin jihar da baka saita ba security wise, ina magana development plan? Because duk wani development da zaka kawo, magana kai securing jihar first, sannan ka yi tunanin bisa wani tubali zaka azata. Ka ji highlight da Maradun ya bai game da cewa jiha ce wadda a saki ba wanda isa ga wani. To ya kaka tunanin one individual, kamar yadda aka cewa yana iya make impact, just kamar yadda aka waɗi, can one tree make a forest?
A tree cannot make a forest.
To.
Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
To.
Amma abin da
To kuma ka yadda da wagga kwamacalar da ya highlighting, rashin maga isa ga jihar na ɗaya daga cikin
Kwamacalar da honorable ya yi bayani, haka take, babu gyara, haka ne, babu wani kwaskwarima da za a yi.
Kowa ya ishi kai ne.
Kowa ya isa ga kai ne. Musa ce ke kaɗai ka bikin ki ita jihar Zamfara. Amma abin da nika son ka fahimta, wannan muna maganar wani sector ne na dattijai da za su iya sa baki don samun sauƙaƙa wasu matsaloli.
To amma ana wagga dambalwa ta tsaya, ana wagga dambalwa yanzu, ta ya za a same su?
Ina zuwa. Ai, Ai tsaya ka ji.
To.
Ai su da akwai dattawan, ai kamar yadda Malam Ahmad ya ce, in ka ce ba dattawa, ina iyayenmu? Amma wasu sun lahe saboda gudun cin zarafin su ko cin mutuncin su, amma akwai su. Kuma kowace jam'iyya akwai dattijo, akwai mutane masu kima, masu muhimmanci, masu daraja, kuma suna siyasan nan. Kuma akwai waɗanda an ba su amanan ma sun canye, har ba a kallon su da shekarun da komi, za ka ga ba su da wani relevance. Kamin in te, akwai wani abu da naka son in dan faɗi nan kai in manci.
To.
Ba zan faɗi sunan gwamnan ba, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, na shiga ofis ɗin gwamnan, mun ka iske shi. Muna zuwa ya bushe da dariya, ya ce yanzu wani malami ya tashi nan ya sa hijabi.
Kamar ya sa hijabi?
Hijabi, Excellency. Ya ce eh wallahi. Ya taho sai ya zo mai da hijabi cikin riga ta yi, ya ce yana son a bashi kwangilai ya ɗauka hijabai.
Malamin.
Ya ce hijabi? Ya ce sai ce Excellency, bari ya sa ga yadda zai yi. Sai gwamna ya ce mai sa ya to ya za a yi muga? Sai ya ce bari ya sa ya gani. Wallahi malami ya sa hijabi, gwamna ya bushe yana dariya. Da mun ka zo sai yana haɗa muna, yana nuna mana girma yadda wasu suka zudda girman su. Malami ne kuma wallahi limami ne.
Ya zuba hijabi gaban gwamna.
Cikin jihar ga.
Hasbunallahu.
To saboda haka kaga level ɗin yadda wasu ka zudda girma da muhimmancin da Allah ya ba su, wanda ka sa ba su iya zuwa su yi magana na gyara.
A gyara.
Duk sanda sun kasa haddata, akwai wanda duk sanda suka kai wurin gwamna, lalura su za su kawo, ba su kawo lalurar al'umma. Amma issue na development plan, ka ce wasu jihohi ma
To, kamin ka shiga wannan, akwai rider. Yanzu kana ganin akwai yadda za a iya yi a ajiye wa'in political difference, a constituting elders committee misali? In your own perspective, do you think it's possible a Zamfara?
It's possible.
A ajiye political line.
Political line, a dawo. Ai an san akwai malamai, akwai dattawa ma wanda ba su siyasa, suna nan gehe. Amma
A tahima yanzu ai ana magana elders cutting across all party divides.
Akwai elders across party.
To yanzu ta yaya za a iya?
Akwai elders. Wannan tsari ne, plan ne mai zaman kai ne, wanda da za mu ɗauko wanga maudu'in mu aza shi, to ba za mu zai canye duk lokacin.
Eh, amma yanzu ba mu highlight don yana iya yiwuwa kila mu samu fatahi wani wanda zai iya kallon abun ko daga elders ɗin ko ga masu faɗa, kila ya taking concept ɗin.
Yanzu Yanzu bari in kai ka lokacin da mai girma gwamna Dauda Lawal ya yi wani zama da malamai, har ya yi blaming nasu kan wasu abubuwa na ba su taɓa zuwa sun kai ja hankali su ce kaza ko kaza a A yi gyara ko wani abu ba. Ko abu da wani ka yi yana gwamna bai yi daidai ba, ko da ko ya zo ya same shi. To kuma su kansu gehen malaman suna da korafin cewa
Muna da issue na malamai, ban son ka ɗauko shi yanzu don ina so mu shiga ciki.
Ina son
Yanzu ya kake gani za mu iya constituting elders committee a Zamfara?
Ana iya constituting elders committee.
To Using wani strategy, kuma ba wai kwamitin da gwamna zai kira ya naɗa ba fa. Mu muna magana su elders din, they should feel challenged.
Su in suka yi feeling challenge, su kira kawunan su su zanna, ba on political ground ba, su yi identifying kansu as elders, su tsaya da magana guda. Ni na imani da in sun ka zo da kyakkyawan manufa, duk wani matashi zai ba su goyon baya.
To amma kana ganin bambancin siyasa na iya bari? Kamar yadda Maradun ya faɗa.
Da gaske yana bari, saboda ai in gaskiya aka son a gyara, a yi abu saboda Allah, lillahi billahi fillahi, wallahi Allah zai shiga ciki. Amma once akwai son zuciya, to babu radda za a nasara.
To yanzu mu ta ga tsarin development plan ɗin da neman highlighting.
Muna magana da kai, ka ce Maiduguri
sun yi 20 25 years.
25 years.
Bauchi suna da.
Bauchi suna da.
Kaduna na da.
Sokoto na san akwai shi tun lokacin Katsina akwai, Zamfara babu shi.
Ƙwarai ko, Katsina ma suna da.
To mu kullum sai mu zanna babu. There must be a beginning. There must be a starting point.
Amma concept ɗin nan na kowa na da bamu da sometime za ka ji Ka san akwai peculiarity, Akwai peculiarity na abin da ka sa haka yabo don ka sa shadda, it's not a reason na cewa dole sai na sa shadda.
A'a, za ka ji. Yana da muhimmanci. In ka sa yadi, sai ka sa mai tsafta, mai kyau, wanda yake ya ji guga, ya ji ɗinki mai kyau. Wata ran ma yadin sai ya shadda, wani ma sai ya sa lesi, ya hito da lesi ne. Abin da aka so dai a hito da tsafta, a yi tsari wanda ba za a ce wani ƙazami ne ba, ko kuma wani ya hito bai suturta jikin shi ba. That is development plan. Amma mu sai mu zanna komi ba mu da, wai dan dai ana tsoron kada a tashi mutane su yi magana. Shi gwamna Dauda Lawal da kasan likita ne, dole in za a ɗaura maɗauri zai ɗaura wanda ya kare, wallahi sai ya yi kuka. Amma by the time ya yi healing, ya warke, sai ya ji daɗin jiki ne, ya gode, ya ce ina wanda ya ɗaura ni, an shi ma ga kaza in baka. Amma lokacin da aka ɗaurin na haɓaci da zagi, ba abin da ba zai yi ba. To mu kanmu jihar Zamfara sai mun daure mu samu mu shiga cikin tsara. Duk Najeriya jihar Zamfara ɗaya abba gidan hilin jirgi. Yanzu ba gashi na an kusa karewa ba? In the next 2-3 months jirgi zai fara tashi, ba irin wancan runway da an ka faɗa ma wanga ba. Misun Aliyu ne yake.
To kai ka faɗi ne.
Ne misali. Saboda haka ina sanar da kai cewa wannan development plan din ya taho.
To amma But how do you manage it with intense security crisis da muke da shi?
Ya kamata. Security, ina so in sanar da kai, security is paramount, shine abu na farko wanda gwamnati Dauda Lawal ya samu gaba.
Mun yadda duk da wannan.
Saboda haka yanzu in ka diba abubuwan da aka
Yanzu in ka dibi highlight, suna magana yanzu reviving industries da muke da su.
Ina gaya maka.
Tsaya ka ji ilin industries yanzu you To, mu
A'a, ka bari in A'a, ka tsaya sai na sauka. Bai yiwuwa kawai ka ta kace ni baka bari in sauka.
To mu je sauka.
Ka bari in ni sauka sai ka ɗauko inda Yawwa, masha Allah.
Sauka sai ka girgije ma, bismillah.
Abinda nake son ka fahimta, wannan development plan din zai taimaka ga kawo ƙarshen matsalar insecurity, saboda talauci yana cikin ƙarin abubuwan da kawo ga matsalar ta insecurity.
Is a push factor, na yadda.
Amma in aka samu wannan tsarin, aka daidaita jiha ta saito, aka samu abubuwan yi, aka tada kamfuna, billahi la ilaha illa, wani sai ka biɗe shi ya zo a ta wurin tashi hankali ko zanga-zanga ta lumana ya ce maka bai zuwa, da yana wurin ai yana da inda zai je wurin aiki. Amma matasa na zanne kwance ba abin da za a yi. A devil mind.
It's an evil mind.
Ai bala'i ne, it's a devil advocate. Saboda haka duk abun da za ka zo ka tsara, in baka tanadan ma matasa da ma magidanta ba yadda za su samu abin da za su ciyar da iyalinsu, wallahi baka bi da zannan lahiya ba. Amma ka ga masana'antun nan, yanzu ka tuna masana'antar mu ta textile, mutum nawa ka aiki wurin ta lokacin kamin a rufe ta?
Gaskiya sama ga 2000.
Ka diba jinari jinari nawa gare mu yau. In Allah ya taimake mu, innan jinari jinari sun ka tashi, billahi la ilaha illa, sai ka bi ɗayan sajan su ka rasa inda yake. Saboda haka wanga development plan tsari ne wanda zai kawo ƙarshen matsalar tsaro, kuma Dauda Lawal ya yi fikira, ya tunani, kuma koyaushe ina ƙara haɗi wannan tunanin nashi yana cikin abin da ka taimaka wa mulkin shi. Sannan ina son ka fahimta, duk wanda ya tsaya in ya fahimci irin taka rawar da gwamna Dauda Lawal ya yi ga harkar tsaro. Yanzu ina son ka sani drone na nan an sawo suna tafi, waɗanda za a dinga amfani da su don ganin ina mika faruwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan motocin Hilux Hilux ɗin da ya ba haka an karɓa ma ma'aikata su, har wasu wani ya zo yana cewa wai ana ba ma'aikata Hilux ana ambushing nasu, yana cewa wai
Wannan ɗan majalisa ne mai wakiltar Gumi Bukkuyum.
Wai a sai helicopter, a sai jiragen da an kai ta Second World War. Wannan ne Second World War, ana batun wanga generation.
Wanda system ya zo ana drones masu yaƙi da kansu, ka ce a ce a ɗauko so helicopter na wanda aka yaƙi Yaƙin duniya na biyu.
Yaƙin duniya na biyu.
Tsakanin yaƙin duniya da na biyu da yau shekara nawa?
Eh, 1945 an gama shi.
Yanzu ma in ka ce ka bi wannan jirgin ma, in ka saye shi, sai dai a saye shi as a wani abu wanda za a sayi wanda To shekara 100 in dai Banda dabbanci irin na wannan dan, ni na mamaki ma a ce dan majalisa ne, sannan ya ce wai gwamnati ya sayi jirgin yaƙi.
2045, shekara 100 kenan in mun kai 2045.
Gwamna bai da wannan right din, bai da power. It's an exclusive power na shugaban ƙasa.
Ai amma ka ji Na tambaye ce eh gurhana gaban Tinubu zai yadda.
In ya gurhana ko ya gurhana ya sawo, bai iya managing nashi, bai iya maintaining nashi. Sojoji za a ba su kula da shi. Sannan ita gafar gamman ta so jiragen ga ina nata suke? Su kawo Mana Tucano jets da aka so, ina suke?
Tucano jets ɗinta.
Biliyan nawa aka bayar na sawo nan jiragen? An kashe kuɗi trillions a yi fa an so jiragen nan. To shi in ya teso an ka sake ɗauka an kai an ka aje inda an ka aje inda mai amfani shi. To yanzu ya yi odan motoci masu sulke guda 15, wanda yanzu haka an raba guda biyar, guda 10 suna ta yi. Ga labarin da muka samu bisa ga bayani, saboda muna damuwa da abin da ake, sun wuto Ibadan, Gusau sun kai insha Allah.
Har sun wuto Ibadan.
Kwarai da gaske ta yi suke. Saboda haka wanga tsari da ya ɗauka na kawo na ƙoƙarin ganin an magance tsaro, to dole ya tafi da development plan don jiha ta saito ta tafi daidai.
To yanzu ranka da how do we go about implementing wanga development plan din? Concern din mutane shine tsari is good, but idan kai tsari bisa bad foundation, me bad foundation? Kamar dai tambayar da na jiwa mai Ibundo, kaga ya ba da highlight na effort din da ake ƙoƙarin yi na cewa a yi securing jihar, but har yanzu shine how do we go about implementing it? Muna magana da babin industrialization, we need abun nan foreign investors su shigo ciki, muna neman foreign partners su shigo, because muna neman technical know-how na yadda za a reviving ire-iren textile da ginneries da don yanzu maganar modern mode of operation muke yi, not obsolete. Ana maganar yanzu boosting IGR, always emphasis na gwamnatin su dai IGR, IGR. Abdulmalik ya highlighting clearly cewa in the next time suna so IGR drive din su ya kai about 200 billion a Zamfara. It's not ba wani magic ba ne, it can happen, but muna kallon visibility na wannan abun coupled with our own security circumstance.
To, ba wani wanda ya san kai ne wanda zai ce an ce za a yi development plan ba a daidai ba.
Gaskiya ne.
Wanda ka san kanka ba za ka ce ba daidai ba. Amma ni abu guda a damuwata. Ta bakin Sa'idu Faru ya ce karan masara da ɗai bayan gyamro.
Bayan Gyamro.
Bayan gyamro. Ya ce kuma bunsuru ba shi ya ga rago. Wato abinda nika yi da karan masara bai gyamro. Takun saƙa ita gwamnatin da abin da ya faru shekara 2 zuwa yau, to ya sa in ta yi magana kowa zai fahimci inda alƙibla take. Kuma yanzu nan da kanka ka faɗi, kwamishina ya zo ya faɗi emphasis ɗinsu na revenue generation.
So an shi jiha 3 billion per sun kai 27 yanzu.
Abu biyu ne dama wannan gwamnati. Eh, kaga da abu biyu ne dama ni ka tamin da hankali da gwamnatin ga. Na ɗaya, tana da ƙwazon revenue generation, ta tara dukiya irin ta lukudi.
Amma ai suna faɗin cewa ga aiki ne suna yi muku
Kana ta tara dukiya ta lukudi, amma shi wanda a gidanka da yunwa ne. Ka fahimci ni? Dukiyar lukudi cikin. That is number one. Number two, ni ina zargin su ba su fahimci ma dynamics da bukatu na jihar Zamfara ba. Shi yasa ina gudun kada a ko wurin plan ɗin ma su kasa yin irin Bari in gama, ai ban gani ba dai in full, amma wa'an abubuwan da na hito waje based on them ne ai nake magana.
An riga an gama shi wa ai.
Kada wurin plan ɗin ya zama irin plan ɗin su ne na 'yan birni, kuma alhali jihar Zamfara ga yadda take yanzu. Misali, abu ne mai kyau a ce a yi reviving ginnery, a yi reviving
textiles.
To amma shi in ka tadda ginnery da jinin talaka za ka da ita, jini za ka sa mata?
Auduga ta ka
To ina auduga take? Ina aka noma auduga?
Ƙauyuka.
Ƙauyuka suna noma yanzu? So duk wani development plan da za ka yi, ba wai na shekara 15 ba ko na shekara 3 ne, idan baka hito da yadda za a samu tsaro a yi noma ba, A dai Zamfara, idan baka hito da yadda za a samu tsaro, talakawan da ke karkara su ba da input ga ci gaban jihar ba, wallahi bata maka lokaci ne kawai.
input output. don a samu output mai
Ka fahimci wannan ku?
Ƙwarai.
Bata lokaci ne, ba zai yi ba, mirage ne, labari ne kawai, kawalwal da ya ci ba ta kaiwa. Amma suna da wani abu, duk sanda kaji sun yi maganar revenue ko sun haɗo da wani abu na gaskiya, To ƙarshe dai focus ɗinsu ga revenue nan yake. Don haka ni abin da ya ta min da hankali cewa ana targeting na 200 billion Kaga jinin talaka na za a matsa a ɗibe su, alhali shi talaka ba a mai maganin matsala ta ba.
200 billion. In 10 years to come.
To ina amfanin baɗi ba rai?
Honorable, hankalinka ya
Yi hankuri, ka ga da kana magana bai.
Za mu dawo gare ka.
Ka gane?
Za mu dawo kai sharhi.
Ina magana ne based on abun da mun sani ni kuma gani on the ground, wanda kuma duk magana gada nake cikin Zamfara nake, kowa ciki yake. That is number one. Number three, so number two, number three, su kansu waɗanda ke cikin gwamnatin sun sha haɗi, kuma mun sha haɗi nan wurin cewa mutanen da kai ma jihar tsari ba 'yan jihar ba ne, ba su santa ba.
That is the
Yanzu bai yiwuwa ka ɗauko mutumin da in ka ce hurhuri bai ko sa abin da aka ce hurhuri ba, hurhura ɗaya sani. Kuma ka gane shi ba bai san, sai ya biya wuce bai san hurhuri ba, hurhura ɗaya sani.
Eh, amma an kamar ce ayi kwamitoci Akwai mai Bungudu ciki, akwai kwamishinoni su Abdul Malik da members ne.
Ya Bari in gama. Duk na Ni na yadda the members wata bari gama.
Amma abinda an kazata abu listen sir, Ina so in kara ma abinda an kazata lokacin da za a yi constituting committee nan ya zama akalla 40-60 ratio, 40 government official, sannan 60 a nemo major stakeholders da civil society, local farmers kamar yadda ka faɗa, traders association, union wayanga na tasha.
Saura, ka bari in ƙare.
Everybody is a stakeholder. Ya kamata ya zama expanded committee saboda su za su kawo ill feeling nasu from sector to sector da suke operating. To sai ya zama government owned committee kawai.
Ai ba ma gwamnati ɗin ba, idan ka je cikin ba da gwamnati ɗin ma za ka iski category mutane biyu ne a ciki, ko dai 'yan jihar Zamfara ne waɗanda ba su santa ba, suna zanne 'yan Kaduna ne da 'yan Abuja da 'yan Lagos.
A Lagos muna da
To ai kware ku ba 'yan kasuwa ba ne.
To.
Mutumin da ya shekara kila cikin shekaru ne na rayuwa ya shekara kusan 60, amma cikin shekarar nan 60 in ka ebe 50, kila shekarun da yake da awareness na Zamfara ba su kai shekara 10 ba. To ba yadda za a yi ya iya yi ma Zamfara abin da zai mata daidai. Ka gane? Ka fahimce ni ko? Bale ma wanda shi ta ma ba dan Zamfara bana ba ruwa ne da ita. Kawai in ya ji ana faɗin wasu garuruwa je kai ana canisanci. In ka ce mai elan ko ya ce mi a haka nan, kuma ka ce mai rudunu ko inda lumu ya ce mi a wanga. To irin su za ka ga ko da ko suna cikin kwamiti ko ba su, to ƙarshe in an ka kai ƙarshe su za a kai ma, su za su yanke hukuncin mi da faruwa ba. Wannan ina gaya maka fear ɗinmu ne.
Ba lalle ba ne.
Ba wai lalle ga haka, amma that is the fear we have. Shi yasa in aka zo da abu we take it with skeptically.
With skeptical mind.
Yeah, muna ɗaukar shi with skeptical abin nan. So the issue is quite right, is good a samu plan. To amma plan ɗin duk da bai haɗo da yadda za a inganta karkarunmu ba, za a inganta garuruwanmu da ƙauyukanmu ba da ke fama da matsalar tsaro, su samu inganci ta rayuwa, a samu tsaron ta yadda su za su baka da input. Kamar yadda na gaya ma, kayan jinare amma kuma manoman Auduga suna gudun hijira.
auduga ba.
Ka da textile amma kuma manoman auduga suna gudun hijira. Ka da gidan mai, manoman gyada ba su iya zuwa su yi noman gyada. Yanzu Maradun tana cikin garuruwan da ke noman gyada sosai a na sani.
Da irin ƙaura.
Don har zuwa ake daga Sokoto a zo a sai gyada, a sai hakin gyada a Maradun. Amma wallahi ba ka iya tahiyar da ta kai kilomita 2, 3, gonaki duk gonakin mu na gado ba mu iya noman su. To na in ka ce ka yi development plan ko ba ka yi industry, who will feed the industry? Za mu koma ne muna importing kaya kuma daga China, ko koma za mu yi wasu jihohi mu sau kan nan? In an kai haka nan, to development plan din shi da ma haka an ka tsaro shi ko dai? To in an kai haka nan, ina development plan din, ina economic viability, ina ci gaban da ina prospect din da aka samu na economy? So duk wani economic plan da za a yi, to a yi shi yadda talaka zai samu zaman lahiyar da zai ba da nashi contribution shi a gaskiya.
space a ciki,
Tunda ai plan din ana yi ne don a inganta rayuwar mutane. Idan yanzu plan din target ne shine kawai a mace mutane a ebe a ji haraji don a haɗa biliyan 200, mallam, irin wagga jiha kaka ce kana iya ɗiba harajin biliyan 200, ai billahi lazi ko sarkin manyu kake iya ƙarshe imani a nan in dai haka za a taya.
To ran kai kana da sharhi da za ka yi ga maganganu ne ko mu tai gaba?
Da ƙwarai akwai ɗan sharhi da nika so in yi.
To bismillah. To.
Dama ni abin da nika so, fear ɗin da yake da ita da wasu ma masu irin wannan fear tashi, ko kuma yadda ya yi exposing ɗinta, maybe wani ya zama Filtered, ya zama shi ma ya zama Skeptical.
skeptical shi ma. skeptical.
So ya kamata mutane su fahimta wannan development plan an yi shi ne saboda ci gaban jihar Zamfara. Babu wani abu ciki wanda an kai dan a tace. In misali kwamishina na budget ya ce suna expecting a samu 20 billion.
A jihar ɗinmu ya raise 200 billion.
Misali.
Don yanzu ma suna 27 this quarter.
Ai expectation ba wai reality ba ne.
Ana son a samu, kuma kowa zai bi da abu da yawa.
Ya ma barista, ka kamance development plan ba expectation ba ne.
A'a, shi abin da Ina magana.
Tsari ne.
Projection.
Ina zuwa.
Projection ne.
Projection. Saboda hakan ga ana iya reaching kuma da a lot of things once an ka samu kamfuna da wasu masana, ba definitely wai dole talaka ne za a zo a matsa ba. Da many ways na samun haraji, ba dole sai ga talaka ba. Ba dole sai an matsi talaka a samu haraji ba. Talaka in ya bada haraji kuma yana ganin abin da dama impact na haraji, in ka bada haraji, Gashi ga abin da ka bayar, gashi gwamnati tana aiki da shi, ba sacewa aka yi ba.
Visibly, ka ga result ɗin.
Wannan yana da bambanci da a ta bada haraji baka san inda harajin ka ba, ko an sama kuɗinka daga Abuja baka san inda sun kai ba, amma kana ganin inda aka yi ma aiki da abunka. Sannan wayannan abubuwan da ake magana a yanzu, misali kai ka tada janari, da ni da kai da kowa ba mai fatan cewa wannan insurgency ya zo to stay forever. Allah ɗaya da'iman abadan. Abinda muka fata mu waye gari gobe komi wanga ya abu ya zan tarihi. To kuma sai sannan zaka cewa ka zo ka fara wasu abubuwa. Sannan ana nan ana ƙoƙari gwargwado na bin hanyoyi na ganin cewa an yi nasara ga irin waɗannan abubuwa da ake na harkar tsaro. Saboda hakan ga ina tabbatar ma al'umma cewa wannan plan ɗin da aka zo da shi na jihar Zamfara, to abu ne wanda zai kawo ci gaba da kawo ƙarin arziki da yalwa arziki da faɗaɗa arziki a cikin jihar Zamfara.
To yanzu kamin mu rufe hirar nan, wani role kake gani malamai na addini, institution na clerics, a tarihi na mummunan ƙasa Hausa mun san institution ne mai ƙarfi, domin malamai suna da role ɗin da suke taka critically wajen stabilizing al'amura, because su an masana ko shi suka kawo tsari da hukunci na Ubangiji, su haɗu me ya kamata me ya kamata ka yi. But it seems sun yi losing ground a Zamfara, either because of wanga political affiliation da wasu sun ka samu kansu da wasu political parties, ko kuma fear of the unknown, kamar yadda aka yi highlighting da kima ka da mutuncinka, a tura yaro ya hau social media kana malami ya zuba ke ma mutuncinka a sauko da kai. How do you think we can create a space for malaman addini domin ya zan suna sanya ido na watchdogs, kuma suna iya jawo hankalin masu mulki without entertaining any fear?
To wato abun da zan fara ɗan muna yanzu misali, recently a kwanan baya an yi ta cece kuce matasa da malamai, har wani masallaci ma akwai inda aka yi attacking malami saboda issue din Muslim Muslim ticket, ana cewa sun ci amana, sun kawo lokacin da malamai suka hito suka yi wucewa ga yadda za a yi a yi kaza don harkar siyasa. Wannan yana cikin abin da shi ma ya kada darajar wasu malamai da yawa.
Gaskiya ne.
Yadda za a yi malamai, to dole sai sun ɗebe kwaɗe sun dawo mu harkar nan ta Allah, a yi ta saboda Allah, don Allah. Su kuma shugabanni da su ma sai sun ba da dama, don duk yadda aka son a yi abu, malami duk yadda yake da imani yana son ya gaya ma gaskiya, in baka ba shi dama ya ganka ba, ko an kai magana, ko an kai creating wani avenue da za a zanna a yi nasiha, a san a tunasar da kai, to ba za a yi cin magaci ba. Sannan in malami ya hau mimbiri ya yi magana, ya yi wa'azi, sai a ce ya ci zarafin shugaba, ai yana iya gani ne ya mai nasiha, ba sai ga mimbiri ba, bayan ba su ganuwa. Magana ta gaskiya, ai ka san Allah ya ce ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid.
Ƙwarai ku.
Wannan abun da muke faɗi, we are account, za mu yi accounting nashi gaban Allah. Duk abin da mun kawo an rubuta. Shugabanni sun yi kowa laifi saboda ba su ba da dama ga malaman ba su yi musu nasiha. Su ko malamai in sun kai ga masu mulki sai su bi da abin da kawai za su raya gidajensu. So malamai sai sun ji tsoron Allah, an dawo da concept na gaskiya, a haɗa mu shugabanni gaskiya, sannan kuma a ɗebe son zuciya ko son abin duniya, a yi abu saboda Allah don a ciyar da al'umma gaba. To in an ka samu wannan tsari, to za a ci mu. Akwai malamai da yawa na ƙwarai waɗanda ko yanzu kai da an haɗu suna wani malami ka san yana cikin sahun gaba da za ka yi respecting nashi ga views nashi. Wani kuma da an haɗe shi, wallahi ko ƙara magana ba a yi baka ma saurare shi, don ƙara ka saurari waƙa Shata ka wuce ya yi ka tsaya saurari ne.
Saboda sentiment.
Saboda sentiment da rashin son Allah da rashin gaskiya.
Ranka yaɗe, issue na malaman nan, what do you have to say? How do we bring them back to the stake?
Eh to.
Because jihar da ta yi producing irin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, an sani how open he was wajen gaya ma gwamnatin Arewa gaskiya a lokacin, kuma wannan abun shi ya irin mashi reputation har yanzu. In ka kawo maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi misali, zaka ga wuri ne wanda no-go area ce, kuma ba tare ma da la'akari da bambancin aƙida na addini ba, ana kallo ne da wannan reputation ɗin. How do we revive Ko dai ba a kai extent na Abubakar Gumi, zan dai malaman mu, tunda ko yanzu nan akwai kwarori wanda neutrality din su yasa yanzu zaka ko wacce gwamnati za ta zo ma ta baki wani, ko gwamnatin shaidan za ta zo, za ta yi acknowledging role ɗinsu. Saboda me? They try to be neutral in terms of practice da mu'amalar su.
To, abinda kawai ni nake ganin zai hishe mu wannan matsala shine su malaman su wa kansu wa'azi, su ji tsoron Allah duk inda suke. Kuma malami dama babu abin da ke zubar da mutuncin malami da kwaɗai. Don kai idan malami ya siyasa ba shi sa abin nan mutunci ne zubi ba. Idan an ka san kayan abin da kake kana tsayawa ga gaskiya kuma kana faɗa da ƙarya, to ko siyasa ka kai, wallahi duk ko da za a zage ka, to Allah zai barrantar da kai, kuma mafi yawa za su fahimce ka. Ka gane wannan ko? Da ɓangare guda kenan. Bangare guda na biyu kuma
Amma da kai ɗaya ma highlight, yanzu in ka ɗauki model ɗin Pantami, ai malami ne. Daga lokacin da ya raɓe siyasa, za ka ga in kan lura abun nan nashi ya dawo kamar 50-50 ratio. Sannan yanzu ka ga to some extent yanzu wasu suna kallo ne more of ɗan siyasa da malami. Kila wanga na ɗaya daga cikin fiyar da yasa malaman ke nisanta kansu.
Bai nisanta ba ta yi ba, don nisantawa ko ka nisanta kana ciki. Yanzu nan muka cewa kusan duk suna ciki ai. Ko da malami zaka ko dai bai yi takara ba ko bai yi siyasa ba, akwai wanda aka cewa yana goyon baya, kila ko da sunan mai gida ko da sunan wani abu.
akwai
Ita siyasa fa rayuwar dan adam ce, baka iya raba dan adam da siyasa. Duk wanda ka je yana ƙoƙarin raba ware ce bai siyasa, to shi ya ma rena mutane. To kai da kai fa, shi malami ba mutum ba ne, yana da nashi bukatu. Kuma yanzu duk wata buƙata da ake son ta biya sai a siyasancen ta ka biya, tunda ba da ƙarfi za a ansa ba. Ka gane ko? Shi in kowa ma zai irin siyasar Pantami, alhamdulillah. Abin da ke faruwa ga Pantami shine hassada ce ta yawa irin ta 'yan siyasa, saboda ai duk cikin ministocin da Buhari ya yi babu wani minista wanda ya kwafo min abin da Pantami yi, amma ba a son a bashi. Wasu ne suke son su biye waɗanda ba sa son a ce ya yi abin ƙwarai don ka a ba addinin credit. Ko kuma ka san ga al'adar ɗan siyasa babu abin da ka tsoro irin displacement, wani ya taho ya tunkuɗe ka.
Haka ne.
To tun da kai ba mallami ba, baka da ilimi kuma baka da niyyar neman karatu, idan ka ga mallamai na samun karɓuwa cikin siyasa, dole ka ji tsoro. Ka gane? Tun in sun samu karɓuwa, kaga kai da ba mallami ba, baka da karatu, kaga agent naka a to dole kai baka ɗauko naka mechanism don ka jehe su.
kaga an yi agent ɗin
Amma ni a fahimta ta, in za a irin siyasar Pantami, alhamdulillah, because ya yi abin da ake yaba mai a Najeriya. Don duk abin gada aka, duk cece kucin gada aka yi, har yanzu baka ji an kama Pantami da satan naira ɗaya ba ko rashin gaskiya wadda ta isa a faɗi ba. Kaga wannan ba ƙaramin, to irin wannan shi ya ma jawo ma mallanta mutunci ne ai, bai zubar da mutuncin mallanta ba. To in haka za a siyasa ba matsala ba ce. Abu na biyu wanda da su in gaya ma shi, mu 'yan siyasa waɗanda ka ganin kansu ba mallamai ba, to mu ji tsoron Allah, mu sani don takamar muna riƙe da mukamai, to ba shi a hujja ba mu komo muna wulakantar da malamai. Ka gane? Wulakantar da su wulakantar da kanmu ne. Zaka zo ka wulakantar da mutum kuma ka dawo kana buƙata gare shi. Misali, yanzu na yanzu akwai wani ko gwamna ne ko ma wane ne ma wanda wani malami ya taya gwada hijabi gaba na yi don yana son a bashi kwangila. Kaga malami ai ya zo ne da maganar sana'a, ko ya zo da maganar kasuwanci ne ko?
Amma kila Shugaban ya
Yanzu tsakaninka da Allah, inda wani dan siyasa ne mai gidan shi gwamnan, in gwamna A'a, na ɗaya kenan, ba zai ci ya sa hijabi ya gani ba, ko in ma ya sa ya gani, ko ya yi
yana cewa ya sa hijabi ya gani. ko ya yi attempt yana
Bai ba da labari.
Ko ya gani bai ba da labari. Haka wannan labarin da ya ɗauka ya zo ya bazar malami akan haka nan, wallahi in ya tashi gaban Allah bai kare kai ne. Ka fahimce ni? In ma yana ganin abin da malam yayi ba daidai ba ne, shi malami ba ya mai wa'azi?
Ana mai.
Dama in malami shi a sama za a wa'azi, a dole na ƙasa kai mai. Haka in yana ganin abin da malam yayi ba daidai ba, kamata ya gyara shi, saboda in malaman na gyaru, nan dai al'umma za ta gyaruwa. Amma ka zo ka zubar da mutuncin malamai kuma ka dawo kana neman buƙata su riƙa ba, wannan ina ganin an samu huska biyu. To don haka dole mu ma ɓangaren mu na 'yan siyasa a ji tsoron Allah, a girmama malaman nan, kana a babbari har sai sun kai ga wannan level ka ya aya musu abin da a daidai a musu. Yanzu bari in baka misali, lokacin da Zamfara ta fara shari'a, inda kamar abubuwan an yi su ne ala basiratu kuma da gaske, ka gane? To da by now malami bai buƙatar ya shiga siyasa. Abin da ke buƙata a yi wasu asar, wasu abubuwa, wasu institute, wasu makarantun ne da faculties da departments wanda suke karantar da ayyuka na addini, wanda malami zai iya jewa cin ya karanta ya samu abin da ke samu.
Sai a biya shi albashi.
Suna da yawa malamai, in kai musu magana za su baka misali da malaman Saudiya. Malaman Saudiya, duk wani shehi wanda da ka sani, kai ko limamin Ka'aba, Ba limancin Ka'aba ɗaya aiki ne ba.
Akwai
Yana da jami'ar da yake koyarwa, yana jin daɗin haka, ko abin da yake samu, saboda economy su yana da stability, zai ce ya yi investing. Sai ka ga duk malaman na masu kuɗi, sai ga suna da transport company ko suna da share a wani kamfani na gidajen da alhazai ka sauka. Kuma su masu mulkin suna ƙarfafa musu, kuma ba su tahiya suna bazzara su ga duniya, suna girma masu. To in muna son malaman mu su yi daraja kuma su zama neutral da muke cewa, to mu dibiya an kai wasu waɗancan malaman sun kai daraja, sai mu aza su haka. Ka fahimce ni ko? Mu samar musu inda za su karantarwa su samu wani abu, kuma mu samar musu yadda za su samu wani economic tool wanda za su iya tsaya ga kansu. To nan za a faɗa ma gaskiya cikin natsuwa, kuma ba sai an zage ka ba. Amma malami ya zo ya hulɗa da kai kana mai ɗan siyasa, bayan ya hita ka zo ka faɗi, ba ka yi daidai ba. Ka gane Hausa ta ko?
Na fahimta.
Wannan ni abin da na fahimta kenan a wannan.
To, a ƙarshe dai a nan za mu ja, ko kana da abin za ka ƙara cewa? A nan za mu ja akala wannan tattaunawa a madadin baƙinmu da kuma dukkanin wanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirya ya zo muku, ni Anas Sani Anka nike ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.